بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Karatu ya gabata dangane da abin da ya shafi saɓanin da ke tsakanin malamai akan cewa shin jahlul murakkab ilimi ne ko ba ilimi ba ne, shin yana cikin kashe-kashen ilimi ko baya ciki, wanda muka ga ra'ayin musannif dangane da wannan mas'ala ɗin. A yau insha Allah ta'ala za mu yi magana ne akan abin da ya shafi kashe-kashen ilimi, ma'ana ɗaya daga cikin kashe-kashen ilimi, wadda zai gaya mana a yau cewa ilimi ya rabu gida biyu. Da dukkan kashe-kashen sannan da muka gani a baya na cewa ilimi in ma ya zama tasawuri ne, in ma kuma ya zama tasdiki ne, to wannan kashe-kashen gaba ɗayansa duka ilimi bi sura amma ya rabu gida biyu. In ma ya zama ilimi zaruri ne ko kuma ya zama ilimi nazari ne. Me ake nufi da ilimi zaruri? Me ake nufi da ilimi nazari? Ilimi zaruri, abin da ake cewa zaruri shine badihi, bi ma'ana wadih. Ilimi zaruri shine ilimin da samu ko kaiwa zuwa gare shi bai da buƙatan aiki na bincike na tunani, bi ma'ana bai da buƙatan amaliya fikiriya, bi ma'ana bai da buƙatan ka shaggala tunaninka, bai da buƙatan ka yi amfani da tunaninka wurin gano wannan ilimi ɗin ko wurin riskan wannan ilimi ɗin. Shi wannan ilimin shi ake cewa ilimi zaruri. Saɓanin ilimi nazari, shi kuma ilimi nazari shine ilimin da ba zai yi ka riske shi ba sai ka yi amfani da ƙarfi na tunani. Kamar yadda za mu zo mu ga, ba wai tunanin da ake magana a nan ba shine mutum ya ɗaga kai sama ya ɗora hannu a gefen kansa ko a kusa da kunnensa yana tunani kamar mai tagumi ba, a'a, ba wannan tunanin ake magana ba, a'a. Istilahi ne da suke magana a kansa cewa amaliya fikiriya, wadda za mu zo mu yi bayani a kansa a nan gaba. Bi ma'ana akwai wasu matakan da mutum dole sai ya bi su na tunani da ɓangaren mutum ya fuskanci mushkila, ya tafi zuwa ga ma'alumat ɗinsa da sauransu da sauransu, tahalili da sauran abubuwan da za su zo a nan gaba. To kenan wadda za su fito fili in muka yi amfani da misali da zai fito da abun fili. Yanzu misali, mutum ya riski cewa akwai, ko yaro ka ce masa akwai, kana da kaza, lafiya lau, ba tare da ya yi tunani da shan wahala ba zai ce ma akwai ko babu. Ma'anan akwai, riskan ma'anan akwai ko riskan ma'anan babu ba shi da buƙatan dogon tunani da amaliya fikiriya. Ina fatan ya zama mun fahimta. Misali, in aka ce maka an kawo wuta, kawo wuta yanzu ka tabbatar da cewa an kawo wuta, me yake buƙata daga gare ka? Kawai ka ɗaga kanka ka kalli glove misali, ko kuma ka leƙa. Ana ruwa, me kake da buƙata? Riskan wannan da tabbatar da wannan ana ruwa, kawai abin da kake da buƙata shine mene? Shine ya zama na cewa ka leƙa ka gani ana ruwan ko ba a yi. Da haka wannan wani abu ne da bai da buƙatan bin matakai na tunani domin tabbatar da shi. Saɓanin shi kuma ilimi nazari, wadda ilimi nazari shine ilimin da kake da buƙatan amaliya fikiriya domin tabbatar da shi. Kamar misali mene? A ce maka me haƙiƙanin wutan nefa. Za mu ga wannan wani abu ne da kake da buƙatan aiki da tunaninka kafin ya zama na cewa ka gano menene haƙiƙanin wutan nefa. To wannan ilimi na farko shi ake cewa badihi, zaruri. Ilimi na biyu kuma shi ake cewa nazari. Ko kuma a ce maka misali, ita wannan duniyan a tsaye take, ko kuma a ce maka wannan duniyan tana kewayawa. Da haka za mu ga wani abu ne da yake buƙatan ai Aiki da tunani kafin ya zama na cewa mutum ya riski wannan haƙiƙa ɗin. To wannan kenan. To don haka kenan abun da ya shafi ilimi zaruri, kawai abun da mutum yake da buƙata shine wasu matakai da zai ambata mana su, wadda shine abun da mutum yake da buƙata shine ya zama na cewa ya taka wasu matakai guda biyar. Mataki na farko da zai kai mutum zuwa ga riskan ilimi zaruri ko badihi shine ya zama na cewa mutum ya fiskantar da kansa zuwa ga wannan abun. Ma'ana ya ankara zuwa ga wannan abun, a ankare yake a kan wannan abun. Wannan na farko kenan. Bi ma'ana yanzu misali, kamar misalin da muka bayar a baya dangane da abun da ya shafi zaruri, za mu ga misali akwai ko babu. Sanin riskan akwai ko babu, kawai abin da yake da buƙata shine ya zama kwakwalwanka ya kai zuwa ga wannan abu. Magana ya ƙare, za ka iya gane cewa akwai ɗin ko babu. Za ka fahimci akwai ko babu, za ka riski cewa akwai ɗin ko babu. Sannan abu na biyu da mutum yake da buƙata shine ya zama kwakwalwansa lafiyansa lau. Ya zama yana da lafiyan ƙwaƙwalwa, ba shi da wata matsala a kwakwalwansa. Sannan abu na uku da mutum yake da buƙata shine ya zama na cewa hanyoyin da ake bi wurin samun ilimi na farko wadda muka yi magana akan su, waɗanda su ne hawas, ya zama lafiyansu kalau. Ta yadda in ilimin na gani ne zai iya gani, in na ji ne da kunne zai iya ji, in na ɗanɗana ne da harshe zai iya ɗanɗana, in na shaƙa ne da hanci zai iya shaƙa, in na taɓawa da hannu ne a ji zafi ko sanyi ko abin da ya kama da haka zai iya. Don haka ya zama hawas ɗinsa lafiyansu kalau. Sannan ya zama na mataki na huɗu shine da yake buƙata shine kar ya zama ya samu shubuha akan al'amari ɗin. Kar ya zama ya samu shubuha akan al'amari ɗin. Sannan mataki na biyar shine zai zama na cewa zai yi aiki da waɗannan abubuwan ba tare da shigar da ƙwaƙwalwa cikin wannan aiki da zai yi ba. To sai ya zama na cewa ya kai zuwa ga riskan wannan abun. In abun na ji ne ya kasa kunnensa kamar yadda ake faɗa, ya saurara kenan. Sannan in abun na gani ne ya zama na cewa ya duba ya gani ɗin haɗe da waɗannan matakan huɗu, to sai ya zama na cewa yanzu zai samu tasawuri badihi ko kuma zai samu tasdiki badihi. Wannan kenan. To saɓanin shi kuma abun da ya shafi nazari, bi ma'ana ilimi nazari shine wadda muke magana akan cewa shi kuma dole yana da buƙatan wasu matakai shi ma guda biyar, wadda su kuma matakai ne da ake amfani da ƙwaƙwalwa. Kamar yadda muka ce mutum ya yi aiki da tunaninsa, ba wai kawai ya yi tagumi ko ya yi tunani irin wannan tunanin kawai ake magana ba. A'a, abun da ake nufi da tunani matakai ne guda biyar. Na farko shine ya zamana cewa mutum ya fuskanci matsala ɗin. Ma'ana yanzu ga wani abu da kake so ka sani, wannan shine mataki na farko. Sannan mataki na biyu shine ka san wani nau'in wannan mushkilan, ta yadda in mutum ya zama na cewa ya fuskanci wani matsala, bi ma'ana ga wani abun da bai sani ba yana so ya sani, to yana so ya san wannan abun, to dole ne ya zama ya san nau'in wannan abun, wannan abun wani nau'i ne, a wani ɓangare yake. Wannan kenan. Sannan baya ga wannan, mataki na uku shine ya zamana cewa mutum ya tafi zuwa ga hankalinsa, zuwa ga ƙwaƙwalwansa. Ya tafi zuwa ƙwaƙwalwansa ya ga, tunda yanzu ya san wani irin nau'i ne wannan mushkilan, wannan abun da yake so ya sani ɗin, a ɓangaren physics ne, a ɓangaren chemistry ne, a ɓangaren larabci ne, a ɓangaren mene, ko ma a wani ɓangare ne mutum yake so ya samu ilimi, sawa'un tasawuri yake so ya samu ko tasdiki yake so ya samu, to zai tafi zuwa ga ƙwaƙwalwansa. Tunda ya san ya fuskanci mushkilan, ya san nau'in mushkilan, to yanzu zai tafi zuwa ga ƙwaƙwalwansa, sai ya zama na cewa ya je ɓangaren abubuwan da ya tara na ilimin muka da suka shafi wannan ɓangare ɗin. Ma'ana in ɓangaren larabci ne misali mutum ya fuskanci wani abu yake so ya sani, ko in ɓangaren abun da ya shafi menene geography ne, in ɓangaren abun da ya shafi falaki ne misali, Cewa shin duniyan nan a tsaye take ko duniyan nan jujjuyawa take yi, to ya san a wani ɓangare. Da haka sai ya tafi a kwakwalwansa ya je ɓangaren layin abubuwan da ya sani dangane da wannan al'amari ɗin. To a nan ne sai mataki na huɗu ya biyo baya, shine sai ya zama ya fara bincike akan cewa to da me da menene za su taimaka masa wurin warware wannan matsala ɗin, wannan mushkila ɗin da ya fuskanta ɗin. To sannan kuma sai ya zama bayan ya gama kewayawa, to sai ya zama na cewa a ƙarshe ya haɗa ya tattaro abubuwan da za su taimaka masa wurin warware wannan matsala ɗin, sai ya zama ya warware ta. A ƙarshe sai ya zama ya kai zuwa ga abun da bai sani ba kenan, ya samu wannan ilimi ɗin. Ina fata ya zama an fahimta. To wannan shi abun da ya shafi nazari kenan. Don haka in ya zama na cewa ta hanya ta farko mutum ya samu ilimi, to wannan ilimin shi ake cewa baruri, badihi, abun da bai da bukatan tunani, nazari. Hanya ta biyu kuma ita ce hanya nazari, ita ce wadda sai an bi waɗannan matakai, an yi amfani da hankali. To wannan kenan.
Yanzu abin da ya rage mana shine ya zama na cewa mun karanta mun ga abin da za mu iya samu daga cikin ibara ɗin, wadda ya fara da cewa al'ilmu zaruri wa nazari. Ilimi ya rabu gida biyu, ana ilimi bi sura amma ya rabu gida biyu, imma zaruri wa imma nazari. Sai ke cewa yanqasimu al-ilm bi kila qismaihi, ilimi ya rabu gida biyu da dukkan kashe-kashen ilimin guda biyu da ya gabata, tunda mun ga cewa a baya ilimi ya kasu gida biyu, wadda shine ya sa a tsakanin kara layuka biyu, at-tasawwur wa tasdiq, wadda su muka gani a baya ilimi ya rabu zuwa ga tasawuri ko kuma tasdiqi. To da tasawurin da tasdiki kenan ilimi bi sura amma da haɗe da kasuwansa zuwa ga tasawuri da tasdiki ya rabu zuwa ga ila qismain, zuwa gida biyu. Bi ma'ana shi tasawurin ma ya rabu gida biyu, tasdiqin ma ya rabu gida biyu kenan. Wannan kason da za a yi ya shafi waɗannan kashe-kashen guda biyun duka. Sai ya ɗauki na farko yake cewa kashi na farko shine zaruri, wa yusamma aidan albadihi. Na farko shine zaruri, sannan ana kiransa da badihi. Menene sai ke cewa, me ake nufi da wannan? Sai ke cewa wa huwa ma la yahtaju fi husulihi ila kasbin wa nazarin wa fikr. Duk wani ilimin da riskansa sawa'un ta sura bi sura tasawuriya ko bi sura tasdiqiya ba a buƙatan nazari da kasabi da kuma tunani a wurin nemansa, a wurin riskansa. Da haka duk ilimin da ya kasance haka shi ake kira da zaruri. Ma'ana wannan da kasab da nazar da fikir duk ana so a yi nuni zuwa ga cewa wannan abun bai da buƙatan amaliya fikiriya, kamar yadda muka yi bayani a baya. Ba wai mutum ya yi tagumi yana tunani shine ake buƙata ba, waɗannan matakan da aka yi bayani akai. Da haka mutum bai da buƙatan su a zaruri. Sai ke cewa fa yahsul bil iftirar, sai zama na cewa wa bil badaha, wannan abun zai same shi, mutum zai riske shi ma'ana kai tsaye, abun da yake a fili, bayi da buƙatan wannan amaliya fikiriya ɗin allati hiya al-mufaja'a wal irtijal min duni tawaqqufin ka tasawwurina li mafhumil wujudi wal adam wa mafhumu shay. Hakanan wannan zaruri ɗin shine abunda mutum zai riske shi, zai kai zuwa gare shi, abunda zai zama cikin sauƙi, bi ma'ana ba tare da ya tsaya tunani da kuma yin waɗannan amaliya fikiriya da ya gabata, bayani ya gabata a kansu ba. Kamar misali ya ba da misali da cewa mafhumul wujud, kamar akwai, wal adam ko babu. Wannan riskan abun da ake nufi da akwai ko tasdiki akan cewa akwai kaza ko babu kaza, wani abu ne da bai da buƙatan amaliya fikiriya, kamar yadda muka riga muka sani. Hakanan mafhumu shay, mafhumin abu. Da haka mafhumin abu riskansa a ƙwaƙwalwa ko tasdiƙin, samun tasdiki a kansa bai da buƙatan amaliya fikriya. Sai ke cewa ka tasdiqina, ban ɓangaren tasdiki kenan, ka tasdiqina bi anna al-kull a'zamu min al-juz'. Hakanan tasdiqin mu da cewa in kana da abu gaba ɗayansa, kana da kuma wani ɓangare na wannan abun, misali da mota da tayan mota.
Wannan ka samu tasdiki akan cewa mota ta fi tayan mota, wannan wani abu ne da a fili yake, shi ake nufi da badihi. Wani abu ne a fili wadda baka da buƙatan amaliya fikiriya kafin ka kai zuwa gare shi. Mana baka da buƙatan bin waɗancan matakan da aka yi bayani a kansu domin ka kai zuwa gare shi, saboda wani abu ne a fili yake, wadih ne, bai da buƙatan tunani ko nazari kafin ka riske shi. Wannan kenan. Sai yake cewa wa bi annan naqidaini la yajtami'an. Hakanan tasdiki akan cewa kishiyoyi biyu ba sa haɗuwa wani abu ne da a fili yake. Sannan wannan yana maganan kaman akwai da babu, kishiyoyi ne, wasu abubuwa ne da ba sa haɗuwa a hankalce. Ba zai taɓa yiwuwa a lokaci guda akwai, a lokaci guda kuma babu ba ta hanya ta fiska ɗaya. Ya zama wannan nafsin abun da akwai shi ɗin kuma nafsinsa babu shi, wani abu ne da ba za su haɗu ba su biyun. Da haka to wannan kenan. To tasdiki akan cewa waɗannan kishiyoyi biyu ba su haɗuwa, kaman akwai da babu, ba zai taɓa yiwuwa su haɗu ba. To haka nan ba zai taɓa yiwuwa mutum zai riski wannan hakika ɗin ba tare da yayi dogon tunani ba, ba tare da ya gudanar da amaliya fikiriya ba. Sannan wa bi anna shams tali'a, haka nan riskan cewa a rana ta fito, tasdiki akan wannan wani abu ne da bai da bukatan amaliya fikriya. Wa anna alwahid nisful ithnain, haka nan ɗaya rabin biyu ne, wannan wani abu ne da tasdiki a kansa bai da bukatan amaliya fikriya, bai da bukatan nazari da tunani a kansa. Sai ke cewa haka za, haka nan duk misalan da suka shafi irin waɗannan, sawa'un ta ɓangaren tasawuri ne ko ta ɓangaren tasdiki, in ya zama abu zai zaka same shi ba tare da amaliya fikiriya ba, to wannan shi ake kira da badihi, ma'ana abun da yake wadih, abun da yake a fili, wani abu ne da bai da buƙatan shan wahala wurin gane shi ko riskansa ko tabbatar da shi. Wannan shi ake kira da badihi. Na biyu yake cewa wa nazari, shi kuma nazari wa huwa ma yahtaju husuluhu ila kasbin wa nazarin wa fikr, shi kuma shine wanda kaiwa zuwa gare shi, riskansa, tabbatar da shi yana buƙatan amaliya fikriya, yana buƙatan nazari da tunani akai. Sai ke cewa ka tasawwurina li haqiqatin ruh, kamar mutum ya ce masa menene haƙiƙanin ruhi, tunda za mu ga hata cikin Alƙur'ani mai girma Allah madaukakin sarki ya ce a gaya manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya gaya mana cewa ya gaya, tunda kamar yadda muka sani ayoyi ana magana ne da tun daga lokacin da suka sauka har zuwa ƙarshen duniya. Jayyid. To da haka ruhi Allah madaukakin sarki ya ce manzonsa ya gaya musu cewa, ya gaya mana cewa ruhi al'amari ne na Ubangiji. Qul ruh min amri rabbi. To yanzu a ce maka menene haƙiƙanin ruhi, wai menene haƙiƙanin sa? Ana so ka yi tasawurin ka riski haƙiƙanin ruhi tasawuran ba tasdiqan. Tasauto yanzu tasawurin haƙiƙanin ruhi wani abu ne da ke da buƙatan nazari da fikir da wannan ijra na amaliya fikriya din. Wal kahraba, sannan menene haƙiƙanin wai wutan nefa? Me haƙiƙanin wutan nefa? Kawai ga wani ɗan gilas sannan ga haske na fitowa a ciki. Za mu ga kuma yana da gulab zai ɗauki zafi, amma za mu ga in ka sa hita zai ɗauki zafi. Shi hitan ya ɗau zafi ba tare da wayan da ya kawo wutan yana ci da wuta ba. Ta yaya aka yi wutan ya zo? To za mu ga wannan wani abu ne da ke da buƙatan kafin ka kai zuwa gare shi ka yi tasawurin haƙiƙanin wutan nefa, wani abu ne da ke da buƙatan amaliya fikiriya. Mutum ya gudanar da tunani da nazari a kai kafin ya kai zuwa ga wannan al'amari ɗin. Sai ke cewa sannan ar-ruhu wal kahraba jayyid. Wannan ɓangaren tasawuri kenan. Sai ɓangaren tasdiqi, wa ka tasdiqna bi anna al-ard sakina. Haka nan mu yi samun tasdiqin mu akan cewa ƙasa a tsaye take. Wannan a ce ka samu tasdiqi wai ƙasa a tsaye take ko tana motsawa, au mutaharrika ko kuma tana motsawa. A ce ka samu tasdiki akan wannan wani abu ne da ke buƙatan amaliya fikriya, da ke buƙatan nazari da dogon tunani da dogon nazari. Sannan jujjuya wanda take yin ko a tsaye take haula nafsiha ne, ma'ana tana kewayawa ne a kanta ko tana kewayawa ne haula shams. Ma'ana tunda ya zai ya zama tana tsaye ne tana juyawa, Ko kuma ya zama na cewa tana kewaya rana ne. To wanne ne ɗaya a ciki? Ka samu tasdiki akan ɗaya daga cikinsu. Wani abu ne da ke buƙatan dogon nazari da tunani. Sai ke cewa yusamma aidan alkasbi. To shi wannan nazari ɗin shi ake kira da kasbi, ko ka ce nazari ko ka ce kasbi, duk labarin ɗaya ne. Ma'ana wanda sai an yi kasabinsa kenan. Haka yana buƙatan kasabi, yana buƙatan nazari, yana buƙatan fikr. To sai ke cewa tawdihul qismain, warware waɗannan kaso guda biyu. Da kamar yadda muka sani yana daga cikin ɗabi'un Sheikhul Muzaffar shine shi yasa ma ya zama na cewa littafinsa ya zama ana ɗaukan, ana sanya littattafansa da yawa a matsayin littattafan darasi. Saboda mene? Saboda in kana karanta littafinsa za ka yi karo da cewa yana maimaita abun da yake so ya bayyana da ibarori mabambanta. Saboda malami in yayi bayani kawai shi da kansa zai ji a ransa, to wannan bayanin nawa ta iya yiwuwa wani ba zai fahimce shi ba, sai an masa bayanin da wata fiskanta daban. To sai ya zama na cewa ya yi bayanin ya sake kawo wata fiska ta daban na bayanin. To yanzu wannan bayanin nafsin abin da ya gabata ne zai sake bayani a kansa, amma da wani sigan. Sai ke cewa anna ba'd al-umur, ka sani cewa wasu daga cikin al'amura yahsul al-ilm biha min duni in'ami nazarin wa fikr. Wasu daga cikin al'amura zaka iya samun ilimi akan su ba tare da kayi dogon nazari da tunani ba. Fa yakfi, to wannan sai zama ya wadatar fi husulihi, wurin samun ilimi akan wannan abun, an tatawajjaha an-nafs ila shay bi ahadi asbabi tawajjuhi al-atiya. Ma'ana ya wadatar kawai mutum ya fuskantar da ransa, ya fuskantar da kansa zuwa ga wannan abun da ɗaya daga cikin sabubban da ake hanyoyin da ake amfani da su wurin fuskantar al'amari, wurin fuskantar abu. Ma'ana wasu abubuwan baka da buƙatan dogon nazari, ya wadatar kawai ka fuskantar da kanka zuwa ga wannan abun, bi ma'ana ka ankara, ka dawo da hankalinka zuwa ga wannan abun, kawai ya wadatar. Ya zama hankalinka yana kan wannan abun, zaka fahimci me ake so a ce. Wadda akwai abubuwan da ake amfani da su wurin fuskantar da mutum ya fuskantar da kansa zuwa ga abu, ya dawo da hankalinsa kan abu, sawa'un ya zama abun na ji ne, ko abun na gani ne, ko abun na ɗanɗana ne, ko abun na shaƙa ne. Da haka dole sai yana buƙatan ya zama hankalin mutum yana kan abu kafin ya zama na cewa ya riske shi ko ma menene. To amma bai da buƙatan dogon tunani da nazari, kawai yana buƙatan ka mai da hankalinka ne akan abu. Jayyid, wannan kenan. Tunda kamar yadda muka sani, Bahaushe na cewa lura shine gani. To abin da ake so shine kawai a wannan muhalli shine ka lura da abun, ya zama hankalinka na kan abun, ba wai hankalinka na wani wuri idonka na kan abu ba. A'a, kawai abun da ake da buƙata zaka riske shi, baka da bukatan dogon nazari da tunani, amma dai kawai ya zama hankalinka yana kan abun. To da ɗaya daga cikin abubuwan da ake amfani da su domin mai da hankali akan abu, ji da gani da sauransu, wadda za su zo a nan gaba. To sai ke cewa min duni tawassuti amaliya fikriya kama masalna. Wannan ba tare da mutum ya yi amfani da amaliya fikriya ba, ba tare da ya yi aiki da tunaninsa ta waɗancan hanyoyin da muka yi bayani a kansu ba, kamar yadda ya ba da misali a kai. Sai ke cewa wa hadha huwa alladhi yusamma bi-dharuri aw al-badihi. To wannan shi ake kira da zaruri ko badihi, duk ma'ana ɗaya ne. Ko ka ce zaruri abu, ko ka ce badihi, ko ka ce wadih, duk ma'anan ɗaya ne. Sai ke cewa sawa'un akana tasawuran am tasdiqan, ba bambanci ya zama tasawuri ne ko tasdiki. Amma dai shi badihi baka da buƙatan dogon nazari da dogon tunani akan sa, kawai abun da kake da buƙata shine ka mai da hankalinka akan abun, zaka riske shi. Kamar yadda ya ba da misali a baya, rana ta fito, wani abu ne da kake bukatan ka mai da hankalinka ka kalli waje cewa ranar ta fito ko bata fito ba. Ana ruwa, wani abu ne da ke bukatan, ana kiran sallah, wani abu ne da ke bukatan ka mai da hankalinka kawai ka saurara. To zamu ga wannan ko tasawuri ne ko tasdiki ne, bai da bukatan dogon nazari da tunani. To sai ya ci gaba da cewa wa ba'dha, amma wasu daga cikin al'amura, la yahsul lil insan la yasilu al insan ila al ilm biha bisuhula. Wasu daga cikin al'amura kuma mutum baya iya samun ilimi akan abun cikin sauƙi. Ba kamar na baya ba ka mai da hankali ya wadatar, a'a, Anan ba abun ba ka iya samun ilimi akan sa cikin sauƙi. Bal la budda min in'amin nazar wa ijra'i amaliyya aqaliyya. Ma'ana babu makawa in kana so ka samu ilimi akan abun, to sai ka nitsa tunani, ka yi dogon nazari, ka gudanar da aiki na hankali. Waɗannan matakan da za su zo, bayani zai zo a kansu, wadda mun ɗan yi bayani a kansu a taƙaice. Sai ke cewa mu'adalatin fikriya, sannan ka yi amfani da dawabit na tunani, intiƙali daga mataki na farko zuwa mataki na biyu, bincike a cikin ma'lumat da sauransu. Sai ke cewa mu'adalatin fikriya kal mu'adalatil jabariyya, kamar yadda ake abun da ya shafi lissafi. Misali, mutum yana mathematics, za mu ga cewa waɗannan abubuwan da ake koyarwa a mathematics wani abu ne da wasu abubuwan sai ka tsaya ka yi dogon nazari, ka yi aiki da hankalinka da tunaninka kafin ka iya kaiwa zuwa ga sakamako mai kyau wanda yake daidai. To haka nan ma wasu abubuwan ba zai yi ka sami ilimi akan su cikin sauƙi ba, dole sai ka yi dogon nazari da tunani, ka yi aiki da tunaninka da hankalinka akan wannan al'amari din. Sai ke cewa fa yatawassal bil ma'lumat indahu ila al-ilm bi hadhihi al-umur. To sai ya zama ta hanyar amfani da hankali da dogon nazari yayi amfani da abubuwan da ya sani domin ya kai zuwa ga waɗannan abubuwan da yake so ya sani din, wanda bai san su ba, waɗanda shi yasa ya sa mana su in bracket al-majhulat, ana abubuwan da bai san su ba. Sai ke cewa wala yastati'u an yatawassal, wala yastati'u أن يتصل بالعلم بها رأسا من دون تبسيط هذه المعلومات وتنظيمها على وجه صحيح لينتقل الذهن منها إلى ما كان مجهولا عنده كما مثلنا. To sai ke cewa ba zai iya shi mutum ba zai iya kaiwa ya zama ya samu ilimi akan waɗannan abubuwan ba, ba tare da ya bi ta hanyar abubuwan da ya sani ba, hatta domin ya zama na cewa ya kai zuwa ga abubuwan da bai sani din ba. Dan haka shi yasa a nan yake cewa wala yastati'u an yattasila bil ilmi biha, mutum ba zai iya kaiwa zuwa ga samun ilimi akan wannan abun ba ra'san kai tsaye, min duni tawsitil hadhihi al ma'lumat wa tanzimiha, ba tare da ya bi ta hanyar abubuwan da ya sani ba, sannan ya tsara ya shirya abubuwan da ya sanin ta yadda zai ta fiskan da ta dace. Zalik sai shi yasa ya ce mana ala wajhin sahih, ta fiskacin da ya dace, liyantakila dhihna, saboda ƙwaƙwalwa yayi intikali, yayi kaura, minha, daga waɗannan abubuwan da ya sanin, ila ma kana majhulan indahu, zuwa ga abubuwan da bai sani ba, kama masalna, kamar yadda muka ba da misali a baya. Sai ke cewa wa hadha huwa alladhi yusamma an-nazari aw al-kasbi. To wannan fa shi ake kira da nazari, shi ake kira da kasbi. Ma'ana ko ka ce nazari ko ka ce ilimi kasbi, duk abun ɗaya ne, saboda wannan akwai kasabi a ciki, akwai kuma nazari a ciki. Jayyid, sawa'un kana tasawuran aw tasdiqan, ba bambanci ya zama tasawuri ne ko kuma tasdiki ne. Da haka duk dai akwai buƙatan nazari da in'am na fikir da kuma amaliya aqaliyya da mu'adalat fikriya. Dole sai ka gudanar da waɗannan abubuwa kafin ka kai zuwa ga abun da ake so. To sai ke cewa tawdihu dharuri. Yanzu wannan zai bayani ne akan hanyoyin da ake bi domin samun zaruri. Sai ke cewa ina fatan yanzu za mu ga abun ya ƙara fitowa, wanda kuma dama ya fito to ya ƙara ganewa, ko da bai gane ba kuma dogaro zuwa ga wannan bayani da ya yi na biyu zai ƙara ganewa. In ma mutum bai gane ba to ga na uku akan zaruri. Sai ke cewa qulna innal ilma dharuri huwa alladhi la yahtaju ila al-fikr wa in'am an-nazar. Mun ce a baya ilimi zaruri shine wanda bai da buƙatan dogon tunani da nazari a kansa domin akai zuwa gare shi. Wa asharna ila annahu la budda fil ilmi dharuri, mun yi nuni a baya cewa babu makawa fa a ilimi zaruri min tawajjuhun nafs bi ahadi asbab tawajjuh, mutum ya mai da hankalinsa da ɗaya daga cikin abubuwan da ake amfani da su wurin mai da hankali domin riskan wannan abu, in na gani ne, in na ji ne da sauransu. Sai ke cewa wa hadha ma yahtaju ila ba'd al-bayan. To tunda an ce da ɗaya daga cikin abubuwan da ake amfani da su wurin mai da hankali akan abu, to wani abu ne wannan da yake da bukatan a dan ma bayani a kansa saboda ka gane wani abu ake magana akai. Sai ke cewa fa inna shay qad yakunu badihiyan walakin yajhaluhu al-insan, saboda wani abun zai iya zama badihi ne, wadih ne, zaruri ne, amma mutum bai san shi ba. Sai ke cewa walakin yajhaluhu al-insan li faqdi Sababi tawajjuhin nafs, saboda mutum zai zama bai san wannan abun ba. Me yasa bai san wannan abun ba? Saboda ya rasa mai da hankali akan wannan abun. Da hakan baka mai da hankali akan abu ba inda za a yi kasan shi, ko da abun a fili yake, daga ka mai da hankali za ka san shi, to baka mai da hankali ba, ta ina za a yi, ta ya za a yi kasan shi? Sai ke cewa fala yajibu an yakuna al-insan aliman bi jami'il badihiyat. Sannan kuma ba wajibi ba ne ya zama na cewa mutum ya san duk badihiyat, ma'ana duk badihiyat a ce ka san su ba dole ba ne. Sai ke cewa wala yadhurru dhalika bi badahatil badihi. To wannan rashin sanin mutum ba zai cutar da badahan badihi, bi ma'ana dan baka san wannan badihin ba, ba zai canza shi daga kasancewansa badihi ba. A zai zauna a matsayinsa na badihi, amma kai ne baka san shi ba saboda wani dalilin naka. Ma'ana rashin saninka da abu ba shi yake mai da shi nazari ba. Sai ke cewa wa yumkin husul hasri, wa yumkin hasr, za mu iya iyakance asbabit tawajjuh fil umuri taliya. Za mu iya iyakance sabubban da ake amfani da su, abubuwan da ake amfani da su wurin mai da hankali da waɗannan abubuwan da za su zo. Ma'ana waɗannan abubuwan da za a ambata yanzu, za mu iyakance abubuwan da da su ne ake amfani wurin mai da hankali akan abun da ake so a mai da hankali a kansa a riske shi. Sai fara da cewa na farko shine al'intiba. Dole ne mutum ya zama ya ankara da abun, ya mai da hankalinsa akan abun, ya lura da abun. Sai ke cewa wa hadha sabab muttaridun fi jami'il badihiyat. To wannan sababin na mai da hankali akan abu, a kowane badihi kana bukatansa, yana shiga kowane badihi. Da haka babu badihin da za a ce za ka riske shi ba tare da ka mai da hankali, ka sa hankalinka akan abun ba, ba tare da ka lura da abun ba kenan. Sai ke cewa jami'il badihiyat fal ghafil, wanda yake gafalalle, hankalinsa na wani wuri, tunaninsa na wani wuri, idonsa na kan wani abu ko kunnensa na kan wani abu. Sai ke cewa qad yakhfa alaihi awdahul wadihat. Wanda yake gafalalle, abun da yake yafi komai fitowa fili zai iya buya masa shi. Shi yasa Bahaushe duba ga wannan yake cewa lura shine gani. Wani ya je Kano bai ga mota ba. Za mu ga wannan wani abu ne da a fili yake. In dai mutum ya je Kano, mota ta fi komai fitowa fili, saboda ko in dai zai je Kano ɗin, to za mu ga cewa la'alla a cikin motan yake. To amma dai tunda hankalinsa bai je waje ba, to bai ma ga mota ba kwata-kwata. Ko kuma ya tafi, ya yi tafiyan ƙasa, duk yawan motocin da ke Kano da gosulan da ake yi, amma saboda hankalinsa yana wani wuri, Bahaushe ya ce ta iya yiwuwa bai ga motan ba, saboda mene? Bai lura ba. Don haka to yanzu a nan shi yasa wannan sababin sababi ne da kowane badihi wurin riskansa kana bukatansa, saboda mene? Dole ka lura da abu kafin ya zama ka san shi. Wanda yake gafalalle ne, hankalinsa na wani wuri, wani abun da yafi komai fitowa fili zai iya zama ya buya masa. Ta yadda za mu gane wannan a cikin rayuwarmu na yau da kullum. Za ka iya haɗuwa da mutum, hankalinka na wani wuri, a ce maka wani irin kaya ya sa bayan kun rabu, ka ce wallahi ban lura ba. Gashi kuma ka kalle shi, kun yi magana, kun yi taɗi, kun yi hira la'alla, amma saboda hankalinka bai je kan kayan da ya sa ba, za mu ga cewa ba lallai ka iya ka gane wani irin kaya ya sa ba. Ko a ce maka wani irin takalmi ne, ko ya sa gilas ko bai sa ba yau, ka ce ban lura ba. Amma sanya gilas ko rashin sanya gilas ko kalan kaya wani abu ne da ke bukatan gane shi, yake bukatan dogon nazari da tunani? Babu. Kawai abun da ake buƙata ka mai da hankalinka ka kalle shi akan kalan kayansa, ko gilas ya sa gilas ko bai sa ba da sauransu. To wannan kenan. Sai kuma sanadi na biyu, sababi na biyu shine mene? Salamatu dhihn. Wannan ya zama cewa mutum yana da lafiyan ƙwaƙwalwa. Sai yake cewa wa hadha muttaridun aidan. Wannan ma shi ma yana shiga cikin dukkan badihiyat. Ma'ana kowane badihi wurin riskan shi kana bukatun ya zama kwakwalwanka lafiyan ta kalau. Sai yake cewa fa inna man kana saqimu dhihn, fa inna man kana saqimu dhihn, wanda ya kasance yana da rashin lafiyan ƙwaƙwalwa, qad yashuk fi azhar al-umur aw la yafhamuha, zai iya yin shakka akan abun da yake a fili yake, saboda yana da matsalan ƙwaƙwalwa, saboda sai ya yi shakka akai, ko kuma ba zai fahimta ba. Ga abu a fili yake amma ya kasa fahimta, saboda mene? Yana da matsalan ƙwaƙwalwa. Sai ke cewa wa qad yansha hadha as-saqam min nuqsan tabi'i aw marad aridun aw tarbiyatin fasida. Wannan kuma abun da ya shafi rashin lafiyan ƙwaƙwalwa din yana da sababba mabambanta. Zai iya zama sanadin wannan rashin lafiyan kwakwalwan Sababinsa ya samo asali ne daga mene? Daga aslan a halittansa yana da matsala. A halittansa yana da matsala. Ko kuma zai iya zama rashin lafiya ne, shi yasa bai gane ba, bai fahimta ba, yake shakka a kai. Zai kuma iya zama a'a, lalacaccen tarbiya ne da ya samu daga gidansu ko daga inda ya taso. Haka wannan tarbiyan da ya yi masa tasiri sai zama na cewa yana shakka akan abubuwan da a fili suke, bai kamata ma a yi shakka a kansu ba. Wannan kenan. To sannan sai abu na uku shine salamatul hawas. Ya zama na cewa in ilimin ana riskansu ne ta hanyar hawas waɗannan abubuwan, to ya zama hawas ɗinsa lafiyansu kalau, ma'ana jinsa, ganinsa da sauransu, duk waɗannan abubuwan lafiyansu kalau. Sai ke cewa wa hadha khasun bil badihiyat al mutawaqqifa ala al hawas al khamsa. Wannan kuma kawai ya keɓanci badihiyat ɗin da suke da alaƙa da hawasul khamsa ne, wanda ake riskansu ta hanyar hawasul khamsa. Wa hiya al mahsusat, shine abubuwan da ake ji. Sai ke cewa fa innal a'ma, lalle shi makaho, aw da'iful basar, ko kuma wanda yake da rauni wajen gani, yafqidu kathiran min al-ilm bil manzurat, zai rasa ilimomi da yawa wanda ake samun su ta hanyar gani. Wa kadha al-asam, haka nan kurma, fil masmu'at, zai rasa ilimomi da yawa akan abin da ya shafi abubuwan da ake ji. Wa faqidu dha'iqa, haka nan wanda bai iya ɗanɗano, bai jin ɗanɗano, fil madhuqat, akan abubuwan da suke da ɗanɗano, saboda ya rasa wannan, da haka ba zai iya samun ilimi ko da badihi ne. Badihi ne, ka ɗanɗana kawai zaka gane, ko ka saurara kawai zaka ji, ko kuma ka kalla kawai zaka gane. Amma shi saboda bai da waɗannan abubuwan, yana da matsala a waɗannan abubuwan, ba zai samu wannan ilimi ɗin ba. To wannan kuma ba zai cire shi daga kasancewansa badihi ba. Zai ke cewa haka za to haka nan. Sannan sai fa kudana shubha, ya zama nan cewa mutum bai samu shubha ba kan al'amarin. Wa shubha, ita shubha, an yu'allifa dhihna dalilan fasidan, shine ƙwaƙwalwa ya tsara wani dalili gurɓatacce. Yunaqidu badihiyan, yunaqidu badiha min albadihiyat, ya zama na cewa wannan gurɓataccen dalilin da kwakwalwansa ya samar masa, ya tsara masa, ya zama na cewa yana karo da wani abun da yake badihi ne cikin badihiyat, wadih ne cikin wadihat. Ma'ana wani abu ne a fili, amma sai kaga kwakwalwan mutum saboda ya samu shubuha akan al'amarin, sai ya zama kwakwalwansa tana bashi cewa ai kaza da kaza ne. Sai ke cewa wa yaghfal amma fihi min al-mughalata, sai zama ya gafala da cewa wannan fa abun da kwakwalwansa ta tsara masa, ta zana masa, akwai mughalata a ciki, akwai menene ake cewa cakuɗa gaskiya da ƙarya a ciki. Sai ke cewa fa yashukku bitilkal badiha, sai zama yayi shakka akan wannan abun da yake a fili yake, aw ya taqidu bi adami, haka kuma ma ya ce ba badihi ba ne gaba ɗaya, ana ko ya ce babu wannan abun. Da haka yana da matuƙar muhimmanci ya zama mutum ya lura da wannan nukta ɗin, saboda abun da ya shafi mughalata, mai da sama ƙasa, ya zama na cewa mutum ya nisanci waɗannan abubuwan. Dole ya zama abun da kake magana a kansa ba shubuha a kansa. Sai ke cewa wa hadha ma yahduth, misali akan haka, wa hadha yahduth kathiran fil ulum al falsafiyya wal jadaliyya. Wannan abun, ma'ana samun shubuha akan al'amura, yana faruwa da yawa a cikin abun da ya shafi ilimin falsafa da kuma tattaunawa, jayayya da munazarat misali, ko abun da muke cewa a Hausa muƙabala. Waɗannan abubuwan suna faruwa da yawa. Gashi mutum abu a fili yake, amma kawai sai ka ga ya karkace ya tafi wani wurin daban. Kamar misali, a cewa mutum ta yaya zai yi tunani a ce misali manzo sallallahu alaihi wa alihi da irin son da yake yi wa al'umman nan, da irin ƙaunar da yake yi wa al'umman nan, da irin shaidan da Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa, amma yau a ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya buɗe baki ya ce a kawo masa takarda da bairo, takarda da abun rubutu kenan, zai rubuta abun da in mutane sun yi riko da shi ba za su ɓace ba. Amma a samu wani ya ce ba za a kawo ba, sannan kuma ka ga wani yana ƙoƙarin ƙirƙiro Uzurrurruka yana ba wa shi wanda ya yi wannan aikin. Ko kuma ba ma ba za a kawo ba, yama wasu su ma furta munanan lafuzza akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi a wannan lokacin, amma kuma ya zama kana jin ka ga mutum da hankali, kamar yana da hankali, amma sai ka ga wai yana kare wani manzo sallallahu alaihi wa alihi akan manzo sallallahu alaihi wa alihi. Da haka za mu ga wannan wani abu ne da shubuha mutum ya samu, in ma'ana aqallu taqadir, iya abun da zaka iya masa kallonsa da shi shine ka ce ya samu shubuha. Saboda in dai ba shubuha mutum zai samu ba, ta yaya za a yi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wanda la yantiqu anil hawa ya zo ya yi magana wani ya saba masa, sannan kuma ka je kana ba wa wancan uzuri? Za mu ga wani abu ne daban da ya kamata a ce mutum ya lura, ya mai da hankali, ya dawo cikin hayyacinsa, sai ya zama ya rabu da wannan shubuha din. To haka nan sai yake cewa fa inna min al-badihi inda al-aql, wani abu ne da yake a fili a wurin hankali, annal wujud wal adam naqidan, cewa akwai da babu wasu abubuwa ne da ba sa haɗuwa. Akwai abu babu wannan abun, abubuwa ne da ba zai yiwu ba, ba za su haɗu ba. Sai ke cewa wa annan naqidani la yajtami'an, su kuma waɗannan abubuwan da suke kishiyoyi ba sa haɗuwa, wala yartafi'an, ba sa kuma rabuwa, bi ma'ana ba za a ce babu ba akwai ba ne ba kuma babu ba ne. To menene kenan? Da haka dole ne zama imma akwai wa imma babu. Ba zai yiwu akwai ne kuma babu ba, ba zai yiwu kuma ba akwai ba ba babu ba. Jayyid, wannan kenan. Da haka dole ya sifanto da ɗaya, ba zai yiwu sifanto da su duka ba, ba zai yiwu kuma a ce bai sifanto da ko ɗaya daga ciki ba. Wannan kenan. To sai ke cewa walakin ba'dhul mutakallimin, sai dai wasu daga cikin malaman aqida, dakhalat alaihi ash-shubha fi hadhihi al-badiha, sai zamana cewa wasu daga cikin malaman aqida shubha ta shige su akan wannan abin da ya shafi na qidan, cewa kishiyoyi biyu ba su haɗuwa. Fa hasaba anna al-wujud wal adam lahuma wasita wa sammaha al-hal, sai suka rai cewa tsakanin wujud, tsakanin akwai da babu, akwai wani abu sunansa wasita wanda yake shine barzakh ɗin da ke tsakanin su, bi ma'ana shi ba akwai ba ne ba kuma babu ba ne, akwai wani hali a tsakanin akwai da babu, shi ba akwai ba ba babu ba. Su me wannan halin sunanta? Sai yake cewa sunanta hal. Sai yake cewa fahuma yartafi'ani indaha, in a wannan hali na hal ɗin ba akwai ba kuma babu. Kama ga wani abu ne da wannan in dai ba mutum shubuha ya samu ba, ba yadda za a yi wannan magana din. In ma akwai in ma babu. Da haka to ta yaya zai zama ba akwai ba ba babu ba? To me kenan? Sai suka ce ai hali kenan, ma'ana halin ba akwai ba ba kuma babu ba. Wadda wannan yana komawa zuwa ga abin da ya shafi aƙida, wadda bayani dalla-dalla a kansa a muhallinsa insha Allah ta'ala. Sai ke cewa walakin mustaqimut tafkir, amma wadda tunaninsa yake lafiyayye, tsayayye, ingantacce, idza hadatha lahu tilka wa ajaza ko wa ajiza an kashfil mughalata. Idan ya, amma abun da mutumin da yake da tsayayyen tunani, idan ya zama na cewa ya samu irin wannan shubuha din, sai ya zama ya gaza warware wannan shubuha din, tunda zai iya yiwa a bijiro mutum da shubuha ya gaza warwarewa. To in ya zama mutum tunaninsa lafiyarsa kalau, kawai zai yi raddin wannan shubuhan ne da cewa wa yaqul, zai ce innaha shubha fi muqabilil badiha, wannan shubuha ce wadda take muqabilin badihiya. Kamar yadda muka sani, akwai abin da yake badihi wadih, wannan kuma akwai shubuha wadda gashi nan abun a fili yake, amma a zo a kawo ma wata shubuha da sai ka rasa to ya za ka yi kenan. Kawai abun da za ka ce shine wannan, in ka kasa warwarewa sai ka ce wannan shubuha ce fi muqabilil badihiyya ko fi muqabilil badiha. Jayyid. Da haka wannan sai ya zama ka bar wannan shubuha din kenan ba tare da ka ɗauke ta ba, tunda shubuha ce wacce take karo da abun da yake a fili. Ma'ana wani abu ne da yake a fili amma aka kawo shubuha a kansa. Wannan kenan. To misali kamar yadda za a ce maka lalle kai dai ka san cewa ba yadda za a yi Ya zama na cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi yana magana ba a cikin hayyacinsa ba, kamar yadda suka siffanta shi da shi, wai yazu billahi. To amma kawai sai a zo a ce ma to amma kaman sayyidu, kaman Umar misali, kaman Umar a ce yayi abun da bai kamata. To kaga yanzu sai ka duba ka ce to wanzu wannan shubuha ne aka kawo ma, in ba za ka iya warwarewa sai ka ce shubuha ce wannan fi muqabilin abun da yake badihi ne. To wannan kenan. To shi yasa sai yake cewa a nan, ko kuma abun da ya shafi misali a ce baka ka sani cewa ba yadda za a yi manzo sallallahu alaihi wa alihi ya tafi ya bar wannan al'umma ba tare da ya dora su akan wata tafarki ko wata hanya da zai zama na cewa ya seta musu abin da ya shafi al'amarin lahiransu ba. Sannan ba yadda za a iya zama in ya seta sun ya zama hanyan ba hanya ba ce da take karɓaɓɓiya ingantacciya. To don haka yanzu aka kawo maka wata shubuha akan cewa manzo Allah bai nasabta wanda zai lura da addini da duniyan al'ummansa ba, to zaka ga wannan shubuha ce wanda yake karo da abun da yake wani abu ne a fili. To sannan sai shi yasa sai ya ci gaba da cewa a nan faqdani shubuha, sai ke cewa amaliya fikriya. Wannan hanya ta biyar shine amaliya fikriya. Sai ke cewa lakin al-kathir min al-badihiyat, sai dai da yawa daga cikin badihiyat, wannan amaliya ghaira aqaliya kenan, wanda aiki ne amma ba tare da wannan aiki ne na tunani da dogon nazari ba. Sai ke cewa da yawa daga cikin likathirin min albadihiyat, da yawa daga cikin abubuwan da suke badihai ne, ma'ana a fili suke, kal istima' ila kathirin yamtani' tawatu'uhum ala al-kadhib fil mutawatirat. Kamar yanzu misali yawaitan labari, yawaitan magana akan wata mas'ala wadda yawan ya kai cewa ba zai taɓa yiwa a ce duk waɗannan ƙarya suke yi ba. Misali mun sani cewa ya zo hadisai da yawan gaske, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce man kuntu maulahu fa aliyun maulahu, har zuwa ƙarshen ruwaya ɗin. To wannan za mu ga 'yan shi'a sun rawaito, 'yan sunna sun rawaito, kowa ya rawaito. To za mu ga cewa wannan wani abu ne da ba zai taɓa yiwa a ce kowa ƙarya yake yi ba. To irin wannan za mu ga sai ke cewa to wannan yana cikin wannan yanzu istintaji, natijan da ka ciro cewa waɗannan kowa ya faɗa, gashi kowa yana faɗan cewa manzo Allah ya faɗi haka, to wannan ba zai taɓa yiwa a ce ƙarya suke yi ba. To haka za mu ga cewa wannan ba wai amaliya ce fikiriya ba, a'a, ma'ana baya cikin wancan bayanin da aka yi na nazari, wadda shine sai an yi amfani da dogon tunani da nazari akan al'amari kafin a riske shi. A'a, wannan zaka riske cewa da gaske ba yadda za a yi, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, wannan yana ƙasa kaza, wannan yana gari kaza, wannan yana gari kaza, kuma duk sun ji a wurin mutum ɗaya, kuma kowa yana cewa eh ya jin. Ta ya zai zama ba zai iya zama kowa ƙarya yake yi ba, musamman tunda ba su da wata maslaha da ta haɗa su gaba ɗayansu, a ce ba su da wani abun da za a ce eh kowansu in yayi ƙaryan zai amfana da wannan abun. Da haka za mu ga wannan ba amaliya ba ne fikiriya. To haka nan wakat tajruba, haka nan fi tajrubat, haka nan mutum ya jarraba wani abu a ɓangaren abubuwan da ake gudanar da tajruba a kansu. Sai ke cewa wa ka sa'yi insan li mushahadati biladin, kamar mutum ya tafi zuwa wani gari domin ya je ga wani wuri, misali wurin shaƙatawa da aka yi a wani ƙasa, misali au istima' saut fil masmu'at, ko kuma mutum ya je ya saurari wani sauti daga cikin saututtuka. Misali an ce akwai wani mawaki a wuri kaza, shikenan sai ka je ka ji sautinsa, ko akwai wani makarancin alkur'ani mai girma, sautinsa mai daɗi, sai zama ka tashi tun daga ƙasa kaza ko gari kaza ka tafi gari kaza domin ka ji karatun alkur'aninsa. Za mu ga wannan aiki ka yi, amma ba aiki ba ne da ake kira da aiki na tunani. Haka nan duk sauran misalan da suka gabata. Sai ke cewa wa ma ila zalika, da ma waɗanda suka yi kama da wannan. Fa idza ihtaja al-insan lil ilmi bi shay'in ila tajruba tawila. To idan mutum ya zama ne cewa yana buƙatan kafin ya samu ilimi akan abu, yana buƙatan yayi ta gwadawa, yayi ta gwaji mai tsawo akan wannan abun kafin a ƙarshe ya fahimta ya kai zuwa ga wannan abun, mathalan wa ana amali, da kuma shan wahala, misali sai ya hau dutse ko sai ya je gari kaza ko ƙasa kaza, sai ke cewa fala yaj'aluhu dhalika ilman nazariyan, wannan ba zai mai da wannan ilimin ya zama ilimi nazari ba. Sai ke cewa ma dama la yahtaju ila al-fikri wal amaliyya al-aqliyya, matuƙar bai da buƙatan tunani, dogon tunani da kuma zurfin nazari da kuma aiki da hankali, to bai da buƙatan
In dai bai da bukatan wannan, to yanzu wannan sunan abun da zai yi ba wai nazari ba ne, a'a, badihi ne, ba zai cire shi daga kasancewansa nazari ba. Wannan kenan. To yanzu sai kuma abun da ya shafi ta'arifin nazar wal fikr, wanda insha Allah ta'ala za mu dakata a nan. A darasi na gaba sai mu yi magana akan abun da ya shafi ta'arifin nazar wal fikr din.